An kirayi iyaye da su kasance masu baiwa malamai haɗin kai da goyon baya domin ganin yaran sun samu ingantaccen ilimi. Alhaji Hassan Turaki ne ya yi wannan kira a lokacin da yake jawabi a wurin bikin yaye ɗalibai da makarantar firamaren Limawa ta shirya a harabar makarantar da ke nan Yola.
Allah ya sa za su zama na cikin waɗanda za su gyara abubuwan da suka ɓaci a Najeriya.
Malam Hafiz shawartar al'umma ya yi da su rinka la'akari da makarantun gwamnati, kasancewa su suke da ƙwararrun malamai.
Ita take da malamai haziƙai wanda a kowane shekara gwamnati tana training da malamanta, tana tura su workshop, tana tura su training, wanda ba irin training da ba a yi a ƙarƙashin gwamnati.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar Yola ta Arewa a majalisar dokokin jihar Adamawa, Suleiman Umar Alkali, wanda Ibrahim Sule ya wakilta.
Makarantar Limawa muna da talented pupils wanda za su iya competing da kowane ɗalibi a kowane makaranta a faɗin jihar Adamawa gaba ɗaya, ba a Jimeta kawai ba. Sabili da mun ga ainihin hazaka da ƙoƙari a wajen wayannan ɗalibai da suka fito suka nuna.
Shi ma kansilar da ke wakiltar anguwar Limawa a majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Abubakar Ibrahim, ya gabatar da jawabi kamar haka.
Da irin namijin ƙoƙari da kuka yi ganin 'ya'yanmu da ƙannenmu sun samu ilimi, nagartaccen ilimi. Duk abun da ya zama na haƙƙi ne na Limawa, musamman na ilimi, tunda a addininmu ba abun da ya fi ilimi daraja.
Shugaban makarantar, Malam Umar Musa Alhaji, ya yaba wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa yadda yake biyan albashin ma'aikatan jihar akan lokaci. Ya ci gaba da cewa.
Ahmadu Umaru Fintiri ya mai da malaman primary school sun koma abun da muke ciki, shi yasa muke wannan hazaƙa mu tabbatar cewa lallai yaran nan ma mun karantar da su yadda muke buƙata, saboda barayi da suke shiga suke sace mana kaya office. Muna roƙo da Allah taimaka mu cimma burin mu.
Gudanar da raye-rayen gargajiya da ba da kyaututtuka ga ɗalibai da suka yi fice a jarabawa da aka gudanar a makarantar. Alhassan Haladu.